Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar mai ƙarfi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwarka da aure, za ka aure ta, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna maka ba ta son ka, take nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirrin. Amma kuma in ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta ne za ka yi, yauwa, in ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, son ta kake yi da aure, za ka aure ta ne, to amma kuma sai ka fahimci a'a, ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ma, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. To in har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so son ka da ƙaunarka ya shiga cikin zuciyarta, ta so ka, ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin in dai ka yi shi akan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. Kuma sannan in har ka san ba ma auren yarinya za ka yi ba, to kar ma ka ba wa kanka wahala ka yi wannan sirrin. Idan ka yi shi ma wallahi ba zai ma amfani ba. In ka yi shi ma ka yi a banza, ka sha wahalar banza, amma ba abin da zai maka. Amma kuma in har tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, tsakaninka da Allah ka tabbata son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, to ka yi wannan sirrin. Insha Allahu za ka mallake ta, za ta so ka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka ja ra'ayinta zuwa gare ka. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ba ka yi shi akan budurwarka ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine dukkan namiji saurayi idan kana so za ka yi wannan sirrin akan budurwarka, ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asubahi idan an idar da sallah za ka yi, da azahar idan an idar da sallah za ka yi, da la'asar idan an idar da sallah za ka yi, da magariba idan an idar da sallah za ka yi, da isha idan an idar da sallah za ka yi. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Amma ana fara shi ne daga sallar asuba. Dukkan namiji saurayi idan kana so za ka yi shi To da an yi assalatu sai ka yi alwala, sai ka tafi masallaci. Idan ka zo masallacin nan, to idan an idar da sallar asubahi, an yi sallah daga cikin jam'i, an idar da sallah. To bayan an idar da sallar nan sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo maka ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To za ka yi shi 1111 da asuba, da azahar ma 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. Ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka, in dai son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi tsakaninka da Allah, to za ka ga yadda za ta so ka, za ka ga yadda za ka janyo hankalinta kanka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu.